Wata rana Abu Malik suna ɗaliban shi sai ba da labari, ya ce wata rana Annabi Suleiman ya zo wucewa sai ya tarar da wani tsuntsu yana kewa wata tsuntsuwa mace. To shi ka san shi namiji asali ɗan NYSC ne, ba abin da ya sai Allah tara mace kuɗi, wahalar namiji da akan mace yake karewa. Ba laifi na ba ne, ku yi haƙuri. Arijalu qawwamuna, ba su aya.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
In sun nemo kuɗin fa. Ba na faɗa ba, na ga Allah ne ya faɗa. To Annabi Sulaiman sai ya ga wani tsuntsu namiji yana ta bugu a gefen wata tsuntsuwa mace. Sai ya tambayi sahabban sai ya ce, wai kun san wannan tsuntsu namijin saurayin nan me yake biya wannan tsuntsuwar? Suka ce, Annabi Sulaiman, ba mu sani ba. Ya ce yana ƙoƙarin rafa ta ne. Yana so yana ɗan jajjan hankali ta aure shi, yana ɗan gaya mata kalamai masu ɗan daɗi daɗi haka, masoyiya ta, rabin raina, amalanken zuciyata, abin ƙaunata, idan ba ke ba sai rijiya. Ya ce yana so ya aure ta ne, wai har yake ce mata ma zai gina mata gida a Dimashka, idan ta yadda za ta aure shi ba a nan zai batta ba, a Dimashka zai kai ta aje ta. Wai fa sai yake ce mata gidajen Dimashka duk gidajen duwatsu ne. Ya ce shi ya san gidan dutse ba wanda ya sai zauna, ita ba da sanya gidan dutse yake ba. Sai Annabi Sulaiman yake cewa galibin masu neman aure suna haɗawa da ƙarya. Allah ka yafe mana.